Kashi na 10. Tunani.
‘Ya'yana, abin da nake da buƙata a gare ku, kowane ɗalibi ya zaɓi ɗaya daga cikin kyawawan sunayen Allah Ta'ala, sai ya yi magana a kansa kawai. Misali, sunan Ar-Rahman ɗaya ne daga cikin kyawawan sunayen Allah Ta'ala. Ko tantama babu, idan kuka ji an ce Ar-Rahman, ana nufin mai rahama. Rahamar Ubangiji kuwa ta wanzu a ko'ina da ko'ina. Ubangiji shi ke jin ƙan mai jin ƙai.
Tambaya ta nan, ya zan yi kenan idan har ya kasance na zaɓi sunan da ya daidai da zaɓin ɗaya daga cikin ɗalibai a matsayinmu na abokai?
Adadin sunayen Allah Ta'ala an tabbatar guda 99 ne. Adadinku a matsayinku na ɗalibai ƙasa da yawan sunayen ne. Bisa wannan dalilin da na kawo a yanzu, kana da zaɓi iri-iri da za ka zaɓi sunan da kake so.
Sam ni ba ni da wani abin yi game da wannan rubutun da aka yi. Sam karka ce haka, kaji Sami. Malam Sale ya bayyana abin da yake buƙata a sauƙaƙe. Ni sam ban gane me yake nufi ba. Ni na fahimci abin da yake nufi kuma zan maka bayanin sa. To shi ɗin me yake nufi eh Fawaz? Malam Sale yana so mu yi tunani ne akan matsayi da kuma girman Allah Ta'ala. Sa'an nan yana son mu yi rubutu akan wannan batun da ya yi mana. Ta yaya zan iya yin hakan, Fawaz? Za ka iya yin haka mana ta hanyar zaɓen sunan da ke ɗauke da siffofin Allah mai girma. Ni zan iya zaɓen sunan Allah Masani. Allah Maɗaukakin Sarki ya san komai da yake faruwa da kuma duk lokacin da zai faru. Sam karkai tantamar Allah Ta'ala ya san komai game da komai da zai iya faruwa, ina nufin Allah ya san komai dalla-dalla. Allah shi kaɗai ne buwaye gagar misali mai iko da isar mulki. Allah ya fi mu sanin sirrin zuciyarmu da ma abin da yake cikin zukatanmu. Iliminsa maɗaukakin sarki ya yalwaci dukkanin komai. Hakan ne zai sa mu yi imani da hukuncin Allah kuma da ƙaddarar da ya saukar mana. Imaninmu ga Allah shi zai sa mu kiyaye dukkanin haƙoƙin Allah da kuma yin biyayya ga dokokinsa.
Ƙwarai ka faɗi gaskiya, Fawaz.
Malam Saleh.
Na'am Sami.
A gaskiya malam ni a to kawai dai ni dai a to malam.
Sami, ka haɗu da abokin ƙwarai kuma ɗan amana, shine wannan yaron Fawaz.
Ina godiya mai girma Malam Saleh.
Fawaz ya maka bayani a sauƙaƙe yadda za ka fahimta cikin sauƙi Sami. Ya kuma yi maka bayani akan abin da ake da buƙatar a yi magana a kansa. Kai maraba da shi a matsayin aboki.
Kawai na yi aikin da ya kamata a ce na yi wa abokina ne. Abokin ƙwarai shine ke gaya wa abokinsa gaskiya. Na gode da karamcinka Fawaz. Ka sa na fahimci dukkan abin da yake da buƙata. Tabbas zan rubuta maudu'in da ke bayyana sunan Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma zan bayyana irin karamcin da kai mun wajen bayyana dukkan abin da ake buƙata.
Da kyau yara, kun kyauta. Ine muku fatan nasara a cikin rayuwarku.